Na biyu kuma, na ji daɗi da na ga malam, kuma na daɗe ina bibiyan abubuwa na malam. Abu ɗaya da nake so, tun daga malam ga ku, ina son ƙarfafa malam a kai. Duk wani abin da ya kamata a yau al'umma a taimake su, a ɗora su akan abin da zai gyara musu rayuwa, malamai suna ƙoƙari. Layi ɗaya ne malamai suka mance, shine har yanzu maganan da ake yi, ba mu da likitoci namu ƙarƙashin abin da ya shafi jinya da sunan Musulunci ko sunna ƙarƙashin tafiyar da muke. Mafi yawan wasu 'yan bidi'a ne, wasu ma 'yan Shi'a ne suke amfani da sunan addini. To gaskiya wajibi ne a ciki a tashi tsaye a samu mutane waɗanda za su tsare mana mutunci da addini da darajar malamanmu da na iyalanmu. Musamman an samu lokaci ya zo yanzu akan abin da ya shafi lalura na jinya sai ka rasa imaninka. Akwai cututtukan da za su samu mutum, rashin fahimtar cutan sai a jefa ka aljani ko a jefa ka sihiri ko a jefa ka wata cuta. Ga hadisi ya inganta, Annabi ya ce cutan da ya fi illa akan al'umma na ƙarshen zamani shine al'ainu, kambun baka. Ya cutar kambun bakan nan take? Sannan me maganin ta a shari'a? Da aka zo ka samu lalurar da ya kamata a magance ma ciwon ka asibiti, sai a manna maka sihiri. Ka je ka gama shan wahala, mai ruƙuya ya gaji ya yi gumi, a baka hayaki, a yi kaza, a yi kaza, ka yi wanka da ice kaza. In akwai lalura sai ulsan ka ya tashi ko kuma ka samu ciwon hanta da koda. Zan yi magana a littafin babban malami Dr. Abdulna'im, sunan littafin Da'aful Jinsi Asbabu wa Ilaj. Matsalar da yake damun mu mafi yawa a wannan zamani shine cuta, wata cutar da ake ce mata al'udwi. Udwi turanci suna ce mata cuta ce ta infection. Ko ta zama mace tana da PID infection ko namiji ya zama to yana da UTI. UTI shine urinary tract infection. Wannan ciwo tana da alamomi kamar yadda Dr. Abdulna'im ya ce, tana da alamomi guda shida ko bakwai. Alhamdulillah, a cikin itatuwa na gida da na waje da ashab na addini duk suna da magunguna. Ƙarƙashin hadisi Annabi ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. So da dama za ka ga mutum wani lokacin yana ta wahalar da kansa akan wata jinyar da ya kamata yi wa kansa rigakafi ko ya magance. Shi yasa zai baka mamaki da sha'awa, mutanen Pakistan, na zauna da su a Sudan, ya ce duk wani musulmi a Pakistan yana da primary health care nasa da sunan Musulunci. Yasa an ka tafi Egypt ko ka tafi wata ƙasar India, sai ka ga mafi yawan wanda suke zuwa jinyan baƙaƙen fata ne. A gurguje, wannan cuta ta udu, menene sign and symptoms nata? Na farko akwai yawan ciwon kai, akwai tashin zuciya, akwai ciwon baya, akwai ciwon mara, akwai zafin jiki, akwai weakness of body, akwai zafi lokacin fitsari, akwai ƙaiƙayin matse-matse, akwai ƙanƙancewan al'aura, akwai fitar ruwa, discharging ko khurujul ma'ul abyad. In namiji ne yana da sur'atul inzal, saurin kawowa. Sannan kuma in wani lokaci yana sa ƙaiƙayin ido. Wani lokaci mutum ya ta cewa yana da ulcer, wani lokaci mutum ya ce yana da typhoid, yana da malaria, because wannan cutan garkuwan jikinka, immunity ka kan zamto weak. In namiji ne yana fara zuwa wajen iyalinsa babu sha'awa. A gurguje, mai littafin Nabatatu Tibbiya Zakarata al-Kutubu Samawiya ya ce abu uku da su magance maka da izinin Allah. Na farko akwai batikh, akwai tamrul hindi, akwai afun kankana. Measurement ɗinta 100 naira ya isa. Tamrul hindi, tsamiya, pieces guda huɗu. Amma da tsohuwa da sabuwa wanne ne fi amfani a jiki? Ha? Sabuwa, saboda asali ba ta yi expire ba. Ita kuma wannan is antibacterial, tafannuwa. Ita kuma one bunch, sai in pure water 50 cl ne, aka ce guda huɗu aka dafa, da safe mutum ya sha, da yamma ya sha. Wannan kalas. Na ƙarshe, mutane suna yawan fama na abin da ya shafi matsala na jiki. Suka ce duk wanda yake amfani da ganyen gwanda, tsufa ma ba zai yi da wuri ba. Aka ce me dalili? Suka ce duk cutar da yake tsufar da mutum tana da abubuwan da yake magancewa: antioxidant, antiviral, antivirus, antimicrobial, anti-inflammation. Ganyen gwanda guda ɗaya, likitocin addini suka ce in ka tafasa guda ɗaya da 4 liter, ulcer, typhoid, hawan jini, diabetes, mafi girman ciwo prostate enlargement, yawan fitsari, ba diabetes ba. A gurguje, lokaci, Allah ya saka da alkhairi wala.
Masha Allah, barakallah. Insha Allah ma dai gobe malam zai gabatar da lecture ko a masallacin Mus'ab bin Umair wanda ke Samarot. Wuraren da safe ne aiko?
Bayan la'asar.
Bayan la'asar ne? Bayan la'asar, ƙarfe 4 kenan da rabi ko ƙarfe 4.
Da rabi zuwa 6 ɗin.
To masha Allah. Na fatar Sai mu yi rigangantu domin mu kwashi irin wannan baiwa wadda Allah ya mishi. Allah maɗaukakin sarki ya ce.